Ke, daga ina haka?
Daga gida nake.
Daga gida kike zaki dubo Umma? Da izinin wa kika ɗauko ƙafarki daga cikin gidanki na aure zaki je dubo Umma?
Da izinin kaina da ƙafata na fito.
Da izinin kanki da ƙafarki.
An gaya min Umma bata da lafiya, shine sai na jira mijina ya zo?
Oke, bara ma ki jira mijinki ya dawo sannan ya baki umarni.
Da yake ba mahaifiyarka bace ba, uba ne kawai ya haɗa mu, da mahaifiyarka ce ai ba ka tsaya ka tuhume ni ina zan je ba. Ko me yasa na fito?
Saboda ba mahaifiyata bace Salma, kin kusan me kike faɗa? Kina kawo bambanci da wariya tsakanina da ke. Oke, mahaifiyarki ba mahaifiyata bace kenan? Wannan fa ni gaskiya nake faɗa miki. Duk macen da ta ɗauko ƙafa ta fita daga gidan mijinta ba tare da umarnin mijinta ba, wallahi har ta je ta dawo tana cikin fushin Ubangiji, sannan Allah na tsine mata, mala'ikun Allah ma suna tsine mata. Kina so yanzu Salma ki kasance cikin wannan tsinuwar? Rashin kunya yanzu ke so ki min saboda na faɗa miki gaskiya kenan.
Ka ga yayi, dakata. Na je Islamiyya fa.
Ki juya ki wuce ki koma.
Saboda haka uwa ba wasa bace ba.
Ki maza maza ki gaggauta juya ki koma.
Zan koma ba sai na je na duba ta.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Maza maza ki gaggauta juya ki koma. Mari na zaki?
Dan ka ƙara mari na sai na kwakwaɗa maka yaya.
Kina kira na yayanki, amma kina ikirari da bakinki zaki mari yayanki. Ashe ko ba kiya neman albarka? Mare ni.
Gaskiya wanda kika ba kyauta ba. Ya fi ki gaskiya. Baki ji Hausawa sun ce babban wa uba ba? Ko rabon gado za a yi, ɗa namiji sai ya fi ƴa mace. Ko rabon gado za a yi. Kin taɓa gani yau za a ɗaura aure a cikin masallaci an kira ƴa mace an ce ita ce waliyya, sai dai ɗa namiji? Kuma abin da ya faɗa miki shine akan gaskiya, ba ke ce akan gaskiya ba.
A faɗa mata dai ko da za ta ɗauka, don wannan na fuskanci kanta yana rawa.
Yayana ubana ne?
Kasance mai tsoron Allah. Duk abin da aka ce miki Allah ya ce haramun ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne, kamata a ce kin tsallake abin, kin yi abin da Allah ya ce, kin yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Don yaya mai jiki?
Wallahi da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ka fara.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
To jama'a, kun ji dai abin da na faɗa a ƙanwata a matsayina na ƙawan na yayanta. Shin ni dai ta waye akan gaskiya? In har ni ne akan gaskiya, ku rubuta mana. In kuma ita ce akan gaskiya, ku faɗa mana. Da na Allah kuma kar ku son zuciya. Faɗar Allah da manzansa ce, kar wata ƴa mace da take gidan mijinta ta ɗau ƙafa ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Ko da kuwa ce mahaifiyarta ce ba ta da lafiya, za ta je duba ta.
Ai dai na fi shi gaskiya ko jama'a, mahaifiya fa ba wasa bace, don mahaifiya ta wuce komai a rayuwa. Na fi shi gaskiya.
To yanzu dai ba ke za ki yi alƙalanci ba, mu bari 'yan kallo su yi alƙalanci.
To ku rubuta mana a comment section.
Muna sauraron ku.